Na ce an faɗo gun. Wannan kitimillin da nake ciki da ‘yan uwana musulmi su gane haɗarin da musulunci yake ciki. Ba wai ba su gane ba, sun gane. Barin masu girma da daraja malaman al'umma sun fi kowa gane karatun nan da nake. Amma lihajatin fi nafsi Yaquba qadaha suka ki ganewa. Lihajatin fi nafsi Yaquba abin ya gagare sun suka koma suka ce na ce an kashe annabi, an kashe ji, subhanallahi. Wato duk suna son daga wannan kalmar su rushe duk wannan aikin. Kai ko wannan kalmar da na faɗa ɓata ce, Allah ya yafe min a dalilin yaƙin da nake. Balle kuma wataƙil ko jahilci ko ganganci. Yanzu ga ta nan fito da ita yadda take ma maganar, dan ni abbreviation na yi, zan faɗe ta in full, ku ɗauka ku sa musu. Kuma na jiran, ba na son hayaniyar mutan gari, malamai nake son wanda tsautsayi yake zagaya masa kansa yayi rawa da kan tsayan mai da shi. Ai wannan kalmar da na yi ta jama'a, ai ba kalma ce a kaina ba kawai, ba wata ma ce magana ce mai tsada ba. Kai da kake musun kai ma haka ne. In aka kashe ka, annabi aka kashe. Shi da yake musun haka ne, su da suke musun haka ne. Wanda duk aka kashe ba da haƙi ba, annabi aka kashe, ba ni kaɗai ba. Ai arha ce da ita kalmar saboda darajar rai gun Allah. Kai taƙaice ta nai na dunkule jumlar a ɗayan da yake wakilta kowa. Ulul azmi nawa ne? To duk an kashe su, aka kashe rai ɗaya ba da haƙi ba. An biya nawa ne? Kafin an biya na gaba da su rusulu 313 ne. Ran da duk aka kashe rai ba da haƙi ba, duk an kashe su. An biya'u nawa ne? 20,100 da 24,000. To dukkansu su ma ka sa a lissafi, ran da aka kashe rai ɗaya ba da haƙƙi ba, duka an kashe an biya'u gaba ɗayansu. Abin bai tsaya nan ba, ran da aka kashe rai ba da haƙƙi ba, ba ni ba har kai, har kowa, kai har in yamuri a kasuwar Sabon Gari, in ka kashe shi ba da haƙƙi ba, ka kashe annabawa du, ka kashe rasulu du, ka kashe ulul azmi du, ka kashe manzo Allah a babin wakilci, ka kashe sahabbansu du, ka kashe waliyai du, ka kashe salihai du. Amma hujja ta sai an samu malamin da kansa yake rawan tsayar mai. Ai ko in yamuri ka kashe a Sabon Gari ba da haƙƙi ba, to ka kashe dukkan annabawa, ba annabi kawai ba. Me yasa na isu da faɗar annabi sallallahu alaihi wasallama shi kadai? Saboda yana wakiltar duka. Amma yadda karatun yake, shi Allah daki daki ya daki daki yayi shi. Annabi na ciki, ulul azmi na ciki, rusulu na ciki, anbiya duka na ciki, sahabatu na anbiya'un duka suna ciki, waliyan da ake na anbiya'un duka suna ciki, huffazu da manyan kitatiman malummansu duka suna ciki, salihai duka suna ciki. Tun daga Annabi Adamu har busa ƙaho, sadda duka kashe rai ɗaya ba ta musulmi ba nake gaya muku, har ta kafiri ba da haƙƙi ba, ka kashe dukkan waɗannan halittun gaba ɗansu. Amma ina son malamin da ya isa ya fito ya tanka. Ba da jahilai nake magana ba, wannan magana da malaman da suke ɓuya na gagare su a daga suka koma suna datse magana da na yi ta wadda a dunkule na ba da ita, shi Allah ya faɗaɗa ta fiye da haka. Yau ga ta na fito da ita fiye da hakan, masu neman makasa to ga ta da fito muku da ita. Amma in kun gama wannan, mun gama tsefa wannan, ku sani ba ita ce rigimar mu da ku ba. Idan ya zama kashe inyamuri a Sabon Gari ba da haƙƙi ba, matsayinsa haka yake a gun Allah. Yaya kashe Abdul Jabbar? Abdul Jabbar ba kowa ba ne, Abdul Jabbar ba komai ba ne. Amma abin da yasa nace yaya kashe Abdul Jabbar a yanzu, a'a ba ni nake kalla ba, ina jan hankalin masu hankali ne su gane kadamin da nake kai a yanzu ba zaman rayuwa ta ni ta Abdul Jabbar nake, rayuwa ta ta Annabi Muhammadu ce.
A wannan numfashin nawa ne yanzu aka san kutungwilar da aka yi annabi a Khaibar. Kafin wannan abin da nake yi ba a san an wa annabi Muhammadu wannan aikin ba. A wannan yaƙin na fito muku da kullun da aka yi na nasabta wa ma'aiki wannan alfasha ta mata na zuwa ya ce su tafi hanya, ya tare su, su tadda su, ya biya musu buƙata. Wannan kisa ne na ma'ana ga ma'aikin Allah. Musa wannan da nake na fito da yadda abin rayawa ce ta ma'ana ga ma'aikin Allah. Wanda duk ya taya ni kan yi, annabi yake rayawa ba ni ba. Wanda duk ya kashe ni kan wannan yaƙin, annabi ya kashe ba ni ba, saboda rayuwa ta ta annabi ce. Jama'a, ai rayuwa ta shekan numfashi a feso da shi ba komai bace, balle har dan a ce annabi ya rasu ta zama tawaya. Da rasuwar annabi tawaya ce, da bai rasu ba. Rasuwa ta zahiri kam ya rasu, ta haƙiƙa ce ta rayu. To wannan ta haƙiƙar ita muke magana kanta yanzu. Sadda mutum zai ce annabi ya shiga ɗaki da ni a ɗakin ya rufe ya kwanta da matarsa, ya yi wa annabi kisa na ma'ana ko bai ba? Sadda na zo na tabbatar ba a yi ba, kenan na yi akasin abin da ya yi. Sadda mutum ya zo ya ce annabi ya shiga gidan sahabinsa baya nan, har ya kallaci matarsa ya fito da sha'awarta, a ƙarshe sai da ya kashe auren ya aure ta, ya masa kisa na ma'ana ko bai ba? Musata da nake yanzu na fito da ba a yi baya sunansa. Sadda mutum aka ruwaito a littattafanmu annabi na shiga gidan matan aure ya tada kai da cinyarsu su kama masa kwarkwata ya bacci ya mafarki, shin an kashe shi kisan ma'ana ko ba a yi ba? Yanzu da nake Musa wannan da hujja mabayyana da ta kawatar da kowa da makiyan ciki da na waje, ya sunan wannan? Sadda ake nasauta wa annabi ya halatta mace baliga ta zara nono ta sa a bakin ƙato baligi ta bashi ya tsotsa, wannan ya sunansa? Sadda na Musa wannan da hujjoji na tabbatar ba a yi ba, ya sunan wannan? Sadda ake ruwaitowa annabi na tsayawa a bola ya tsiraici ya saki fitsari ya ce da wani zo kallanni, ya sunan wannan? Wannan musan wanda nake yi ya sunansa? Sadda ake ruwaito cewa annabi sallallahu alaihi wasallama ya mutu a mummunan hali, ya sunan wannan? Musa wannan da tabbatar da ba a yi shi ba, ya sunansa? Sadda ake ruwaitowa annabi ya ce arzikina na ƙarƙashin mashina, kenan duk yaƙe-yaƙen da ya yi na neman kuɗi ne, ya sunan wannan? To wannan ban zo kanta ba ma, suna jira na in tabbatar musu ta yaya na san ba a yi ba, ban zo kanta ba. Amma yana na littafanmu an inganta annabi ya ce arzikina na ƙarƙashin mashina, kenan yaƙe-yaƙen da yake ko arzikina na ƙarƙashin takobina, kenan duk yaƙe-yaƙen da yake na neman abinci ne. Wannan ya sunansa? Musa shi idan na zo kai na Musa yanzu ya sunansa? Sadda aka ce annabi sallallahu alaihi wasallama, subhanallah, a nasabta masa tafiya Khaibar nan muke faɗa ba mu zo kanta ba, na cikin abubuwan da suna gaba. Ai duk wannan abu na nasa akwai tarwa da gefe kuma goye ke da mata Abu Zar da Gifari a bayansa. Daga tafiya Khaibar, daga Madina har Khaibara, zango 10 goye da matar wani a baya. Mu mata Abu Zar da Gifari tana na altafan hadisi, ya sunan wannan? Wataƙila ba san maganar ba, to amma tana tafi. In na fito da cewa ƙarya ne baya sunan wannan? Sadda mai ruwaya yake ruwaitar na sha yadda annabi da kofin nan nawa duk wani abin da ake sha, na sha da shi zuma, na sha da shi nono, na sha da shi giya, yana muslim, ya sunan wannan? Idan na tabbatar ba a yi ba, ya sunansa? Sadda ake ruwaitowa ƙisar Zaidu ɗan Sabitu, wahayi ya sauka cinya sakan cinya ta, sunan wannan? In na tabbatar ba a yi ba, ya sunanta? Cewa yana zaune mace ta girma ya cama sha'awa ya tafi da gudu cikin gida, ya fito yana ɗisar ruwa, an ce lafiya, ya ce jaraba ce ta same ni naje na afkawa wance, ya sunan wannan? Wannan Musa wadda nake yi ina tabbata ya sunanta. To shi yasa yanzu wanda ya kashe ni wa ya kashe? Domin ya ma'anar kashe ni tabbatar da annabi a wannan matsayin shine kashe shi kashewar hakika. Dama kashewa ta numfashi ai baya raye sallallahu alaihi wasallam. Ai ba magana kai mahaukacin ina ne? Ni an ce ma mahaukaci ne ni?
Muna ma magana kan kashewa da rayawa ta ma'ana, ba ta numfashi wadda na kai ka sani, na sani, kowa sani, shekara 1431 yau da faruwar ta wannan. Da 31 ma. A'a, hijira kenan. 1431 da faruwar ta wannan yau. In zo ina misali da abin, ina saba misali abin da ya wuce, ina magana da abin da ke akwai. Rayuwa ta ma'ana ta ma'aiki wadda aka kashe ta da riwayoyi, nake raya ta da hujjoji. Duk mai san a raya annabi, haƙiƙar annabi, to ya zo ya kan ɗauki a wannan dagar. Mai so kuma a kashe annabi, kafirai su murƙushe addinin su fasa shi, to ya yaƙe ni. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.